Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sai kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba tattaunawa dangane game da Linux Basics don masu koyo. Wannan zai kasance episode na 8 inda za mu yi bayani game da networking commands. Ok, so commands ɗin da za mu nuna a wannan bidiyon sun bambanta da sauran commands. Haka zalika suna buƙatar wato ainihin abin da ya shafi network connectivity, bi ma'ana kana buƙatar kai connecting computer ɗinka ta kasance tana da network domin gudanar da waɗannan commands ɗin da za mu nuna. So kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon domin mu ga waɗanne irin commands ne wannan wanda suke amfani da network a cikin wato ainihin terminal namu. So command na farko da muke da shi, shi ake kira the host command. Okay, so host command, host haka. So muka ce host bayani command ne wanda yake bayyana maka bayani game da maybe IP address ɗin wani website ko kuma wani abu makamancin haka, abin da ya shafi DNS, domain name system na website. Misali, idan muka ce host akan notdemi.com, za mu ga cewa kai tsaye wannan command ɗin zai dawo mana da ainihin IP address ɗin da notdemi.com yake redirecting. Ok, so kai tsaye ga shi yana ce mana notdemi has 191.101.104.156. Wannan shine ainihin IP address ɗin da wannan domain ne yake redirecting zuwa gare shi. Ok, so wannan kenan, wannan shi ake kira the host command. Most of the time akan yi amfani da wannan command ɗin yayin da kake gabatar da reconnaissance. Ok, haka zalika ya bayyana mana bayani game da IPv6 address, bi ma'ana Internet Protocol version 6 address ɗin wannan domain ɗin, wanda shine wannan kamar yadda muke gani, right? Haka zalika ya ba mu bayani game da mail server ɗin, yake cewa yana da mx2.hostinger.com. So wanda yana nuna mana cewa lalle lalle domain ɗin nan na notdemi.com an hosta shi ne a website ɗin, ko a web hosting na Hostinger. Okay, so wannan kenan, wannan shi ake kira the host command. Shine command na farko wanda is very very useful command. Zaka iya host akan maybe facebook.com, zai dawo maka bayani game da wato ainihin facebook.com. So gashi nan kuna gani, and so on and so forth. So wannan shine command ɗinmu na farko a wannan episode ɗin. Command na biyu da zamu yi magana akan shi shine the host name command. Okay, host name haka command. So muka ce misali host name, sai mun danna enter, yana ce mun kai tsaye Parrot. So host name by default yana bayyana maka bayani ne game da sunan wannan host ɗin da kake amfani da ita a yanzu. In this case ina amfani da wato ainihin Parrot Security OS ne, shi yasa gashi ne yana bayyana mai ce host name ɗina sunan shi Parrot. Haka zalika akwai options da ake iya specify irin su tag i, wanda zai bani bayani game da like locally me nake running akan wannan host ɗin. Gashi yana ce 127.0.1.1, which is a local address ina, ko ce local host ina in some cases. Okay, haka zalika zan iya specifying tag capital I, wanda zai bayyana mu ainihin IP address ina akan wannan network ɗin da nake da shi. Yace IP ɗina like 192.168.43.1, and duka waɗannan suna bayani ne game da ainihin host ɗin nan wanda nake amfani da ita, bi ma'ana ita wannan Parrot ɗin da nake amfani da ita. Haka zalika in kun ga a cikin ainihin wannan terminal ɗin ina da cyber exploit at Parrot. At Parrot ɗin nan ne ainihin host name ɗina. Yanzu misali kana so kai connecting via SSH zuwa wani web server ko kuma wata remote computer, zaka ce SSH, sannan kai specifying wato ainihin host name, sai kai, sorry, sannan kai specifying IP address, sannan kai specifying at host name, right? Haka ake yi connecting zuwa ga remote machine via SSH. Wannan misali ne nake mana. Okay, misali aka ce SSH username, sai ka ce at mene host name. Okay, let's say 192.1 kaza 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 kaza, like that, like that. So wannan shi ake kira the host name command. Shine command ɗinmu na biyu dangane game da networking command. So command na uku da muke da shi, shi ake kira the ping command. Ping, ping haka, ping.
So ping yana baka dama ka tabbatar da cewa maybe wani website yana tafiya, is it available ko kuma it's down. Bi ma'ana website din ba shi da matsala, in ka buɗe za ka iya buɗe shi a browser. In za ka iya budewa, ping yana nuna maka cewa eh, lallai lallai in ka tura mai request yana karɓan wannan request din, yana dawo maka da response. Okay, so yanzu misali muka ce ping google.com, za ga cewa gashi nan yana dawo mana da ICMP echo request kamar yadda muke gani respectively. So zai ta yi ne continuously har sai na ce Control C domin dakatar da shi. Ina ƙoƙarin in yi transmitting ɗin abin da muke kira da network packet. So na sha yi bayani game da packet, nake cewa yayin da kake ƙoƙari kai browsing a cikin internet, ka je cikin browser ɗinka, maybe google.com, kai ƙoƙari kai visiting wani website.com. So a cikin wannan abin da yake faruwa shine akwai packet, akwai wasu bayanai, byte da suke fita daga kwamfuta ɗinka, suke ƙoƙari su accessing ɗin ita wacce website ɗin da aka ɗora wannan site ɗin, misali facebook.com in this case. So kwamfutan ka tana tambayan wancan kwamfutan, shin a buɗe kake? Yana tura mata da request, echo request, right? Cewa a buɗe kake? Eh, a buɗe nake. To ya in shigo? Eh, shigo. To ba ni bayani kaza kaza kaza. Before you know, communication sai ya fara taking place. Duka wannan yana faruwa ne ta bayan fage ba tare da kai ka gani idan ido da ido ba. So wannan shine the ping command. So ping, kamar yadda muke gani, gashi yana ce muna mun yi ƙoƙari mun yi pinging din google.com and kuma ya dawo mana da ainihin IPv4 address na google.com with some bytes numbers, okay, numbers in bytes, yanayin transmission ɗin da muka tura na packet na wato ainihin wannan bayanai ɗin. Ya ce mana 64 byte from this address, wanda shine na Google address. Sannan ya ce ICMP request 123, ga yanan request nawa muka yi. Sannan ga time to live ɗin mu muna gani 54 ne. Sannan ga time ɗin da yake tafiya yake damar da wannan request ɗin in milliseconds kamar yadda muke gani. So ping kenan. So ping amfanin shi yawanci shine, yanzu misali ina son in san Notdummy, shin kafin in je browser in buɗe website ɗin notdummy.com, shin Notdummy yana aiki ma tukunna? Like kafin ma in ɓata lokacin shiga browser, zan iya cewa ping, sai in ce notdummy.com misali. In na danna enter, to in yana dawo da waɗannan response ɗin da muke gani, hakan yana nuna cewa tabbas Notdummy is up and is running kamar yadda muke gani respectively. So wannan kenan, which is very very awesome. Yana da matuƙar kyau kafin ka yi, oh my God, I can't cancel that. Alright, so yana da matuƙar kyau ka wato ainihin, so I think let me kill that 3469 FG. Alright, so yana da matuƙar kyau ka dinga amfani da ping kafin kai testing whether website is active ko yana aiki ko baya aiki, ka tabbatar da hancin shi. So another use case na ping shine most of the time, kamar ni da nake yin Hack The Box, Try Hack Me, CTFs da in general, in an bani IP address, the best thing da ya kamata in fara yi bayan na kwafo IP address, in fara pinging din shi ga shin IP din is it ready for me to like in yi amfani da shi. So zan yi pinging din shi, in yana dawo min da response, hakan yana tabbatar min da cewa lallai lallai I'm good to go. Okay, so wannan shine the ping command, wanda shine command na uku a cikin jeren giyan waɗannan commands da muke tattaunawa dangane game da networking commands a cikin Linux. So command na gaba da muke da shi, shi ake kira the whois command. Whois haka. So kada ku manta, dukkanin waɗannan commands ɗin da muka yi suna da manual, most of them. Za ka iya man akan whois misali domin ka ga me whois yake yi ko yake nufi. Ga yana ba mu bayani, ya ce whois, ya ce searches for an object in RFC 3912 database. Okay, so yana searching ɗin bayanai ne game da particular domain. Okay, so bari na danna Q domin fita nan, sannan sai in clear. So in na ce whois misali, let's say zan ce whois facebook.com misali. facebook.com in this case domain ne, website ne, right? So na ce whois, wane ne facebook.com ko suwaye wa facebook.com? Na danna enter, definitely whois zai je ya man searching based on wancan RFC 39.
142 wato ainihin information. Yayin da facebook.com suka yi register da wato ainihin registrar din wanda suke wato ainihin bayar da domain, shin wani bayanai suka yi supplying? Wannan bayanan su suke bayyana a cikin whois kamar yadda muke gani yanzu. Kamar yadda muke gani, yana ce mana whois, a ƙarƙashi muna da domain name. Ya ce ainihin domain name din shine facebook.com. Registry domain ID, ga ID din wancan da aka ba wa facebook.com. Registrar whois server, sun yi amfani da registrarsafe.com ne kamar yadda muke gani. Haka zalika ga URL din wannan registrar din, ga date din da suka yi updating, ga kuma date din da suka yi creating, 1997 as we can see, and ga registry expiry date 2033, the next wato ainihin almost 9 years to come kenan. Haka zalika an kuka sa ido za ku ga duka waɗannan bayanan ga su nan dai suna ba mu bayani ne game da kamfanin da Facebook suka siya domain a wajensu kuma suka yi rijistarin wannan domain din, sannan da bayansu bayanai game da staffs na facebook.com. As we can see, akwai name server din facebook.com yake da a.nameserver.facebook.com, muna da b.ns.facebook.com. Duka wannan name servers ne na facebook.com. Gashi nan whois ya dawo mana da su. So amfanin wannan is very very important, especially idan kana gabatar da penetration test, kana so ka san me ya kamfanin ka yake ko kuma what information can you leverage dangane game da kamfanin da kake gabatar da waɗannan bincike din da sauransu. Haka zalika muka yi scrolling can ƙasa, yana ba mu bayani game da wato ainihin registrar. Okay, so duka gashi nan yana bamu. Ga kuma abuse contact email, ya ce idan maybe Facebook account ta maka wani abu ba daidai ba, ga inda zaka reaching out to us: abusecomplaint@registrarsafe.com, ko kuma ka kira mu ta wannan number ka ce mana Facebook sun mana ba daidai ba ko kuma suna yaudaran mutane da sauransu. Most of the time idan kuna duba wannan scamming website da muke reporting, muna yin amfani da abuse contact email ɗinsu ne, mu tura musu da email mu ce domain kaza da suka yi register da ku a rana kaza ko kuma a lokaci kaza, suna amfani da wannan domain din wajen cutar da mutane. Don haka ga dalilanmu, ga hujjanmu, ga abubuwan da suke bi suke cutar da mutane. Saboda haka muna roƙonku ku rufe wannan domain din ko kuma ku wato ainihin ku kira wasu ku ji me yake faruwa ko kuma wani abu makamancin haka. So za mu iya reporting using the abuse email. So kun ga whois yana ba mu more more information about a domain. So haka zalika akwai domain status. Shin domain din nan ma maybe an siye shi ne ko an dakatar da shi, an yi suspended din shi ne, is he active da sauransu. Haka zalika ya registry, wato ainihin registrant ID, ga yana ba mu bayani game da Meta Platforms Incorporated. So wannan yana baka bayani ne game da ainihin Facebook. Yake cewa ga street din da zaka samu office din Facebook, sorry, wato ainihin kamfanin Meta Platforms shine 1601 Willow Road a cikin city din Menlo Park wanda yake California. As you can see, state or province CA, I think yana nufin California ne. Ok, sannan ga postal code yana bamu, sannan ga country yana ce mana US ko US, United States kenan. Then you have the phone number. So that is that. Kun ga yana bamu bayani much much information game da wato ainihin facebook.com, especially wannan part din shine yake da matukar muhimmanci game da ainihin domain din. Ok, so haka zalika in kana ne kana so ka musu email ne ko wani abu, za ka iya domain@fb.com, facebook.com kenan da sauransu. Wani zubin za ka iya samun much much information fiye da haka ma, har da wato ainihin exact longitude da latitude dangane game da wannan. Sannan ga admin ainihin na Facebook, muna domain admin which is on the organization din Meta Platforms. Haka zalika akwai street, as you can see, 1601 Willow Road da kuma wato ainihin Menlo Park a cikin US, with much information har da phone number, as you can see, game da admin din kamfanin Facebook, as we can see. So that is that. So wannan kenan. Haka zalika we can see tech name, tech street, tech organizations, tech state da sauransu. Much much information whois yake dawo maka game da domain. So that is that. Wannan shine command na wato ainihin huɗu.
Dangane game da wannan episode din. So command na gaba da muke da shi, which is the very very important command, is called the ifconfig command. Okay, so ifconfig yana bayyana maka bayanai ne game da ainihin internet connectivity na cikin kwamfuta ɗinka. Na farko, idan kwamfuta ɗin an yi connecting, an samar da internet ta hanyar amfani da ethernet cable, yakan bayyana a wato ainihin eth0. So in my case yana bayyana ne akan ENO1. Okay, ENO1, which is ethernet, right? Sai ya fara da E. So abin da yasa yake ENO instead of ETH, I'm using Parrot, and akwai bambanci tsakanin Parrot da kuma normal Kali Linux. So ban yi la'akari da haka ba sai da na fara amfani da Parrot Security OS. Haka zalika, idan maybe a Kali ne, a wajen WL0 ɗin nan zan ga WLAN 0 zan gani instead of WLO1, as you can see. So WL0 yana nufin wireless interface, bi ma'ana na yi connecting ne ta hanyar amfani da hotspot. Haka zalika, idan ku sa ido akan network ɗina, is called Cyber Exploit, which is my phone network. Na yi connecting via wato ainihin hotspot ta inda na kunna WiFi ɗin computer na, na yi connecting kai tsaye. Idan waya ne na jona ko USB ko wani abu ya bani internet, kai tsaye zai bayyana. Idan ethernet cable ne, zai bayyana a nan. Ok, zai bayyana cewa IP address ina kaza. An kun sa ido za ga a nan ba mu da IP address because ba nan bane ainihin interface ɗin da muke samar da internet a cikin wannan computer. Hasali a inda muke samarwa shine a WLO1, which is the WLAN 0 in some cases. Idan ka sa ido, ga IP address ina inet wanda yake 192.168.43.1 with netmask 255.255.255.0. Sannan yana broadcasting ne at this particular subnet mask. Okay, so wannan kenan. Now haka zalika, idan USB ka jona, USB zai bayyana, za ga US0 maybe 1 or USB 1 or USB, whatever the case may be, zaka iya ganin USB inda ka yi running wato ainihin ifconfig. So ifconfig yana baka much information game da ainihin IP address ɗinka, sannan game da interface ɗin ma da aka samar da IP address ɗin. Hasali in some cases yana ba da bayani game da MAC address ɗin kwamfuta na. So kai tsaye idan ku sa ido, ina da inet wanda shine IPv46 address ina, wannan shine wannan. Sannan muna da inet 6 IPv5, IPv6, sorry, wannan IPv4, wannan kuma IPv6 address ina, gashi nan kuna gani. Haka zalika kuma ina da MAC address wannan. Okay, wannan shine MAC address ina na wannan wato ainihin interface ɗin nawa na Wi-Fi, right? So wannan kenan. Haka zalika, you can see yana baka much much other information which although they might not know, they might not mean anything for now, but ya baka dai bayani game da interface ɗin, as we all can see. So wannan kenan, wannan shine command na biyar dangane game da wannan. So command ɗinmu na gaba shine the IPA command. Okay, IPA zai bayyana maka shi ma interface da kuma wato ainihin a IP address ɗinka, with both wani interface ne yake aiki, a ina aka samar da IP address ɗin da sauransu. So wannan loopback address by default is running on local host ko kuma local wato ainihin address, kamar yadda ake yawan faɗa, loopback. Haka zalika muna da ENO0 wanda shine ethernet ɗinmu da na muna magana akai a baya. Sannan muna da na uku wanda shine WLAN 0 ko kuma WLO1, okay, which is my network hotspot, which is my Wi-Fi, kamar yadda muke gani. So ga MAC address ɗin, sannan ga kuma IP address ɗin, right? Sannan yana broadcasting ne a 255, wato ainihin don network da yake ƙarƙashin 43.255, daga 123 har zuwa 255 zai faɗo a ƙarƙashin wannan ne. So wannan kenan. Haka zalika in ka ga ma ka iya IP tag AS to show, wanda ba wani bambanci tsakanin da tag A din, only few changes da sauransu. Na command na gaba da muke da shi shine the iwconfig. Okay, iwconfig. Okay, command ne wanda yake bayyana maka bayani game da ainihin interface ɗinka wanda shine Wi-Fi.
Is it in a manage mode ko monitor mode? Especially idan kana so ka kashe wato ainihin interface din, ka mai da shi monitor mode, maybe kana so ka yi capturing wani packet ko kuma ka yi abin da muke kira da maybe wireless attack ko wani abu makamancin haka. Abin da wannan command ne yake yana bayyana maka bayani ne game da interface din da kake. Kamar yanzu kun ga muna da loopback, ya ce mana no wireless extension, ethernet ya ce no wireless extension, but a WLAN 0 ina da Wi-Fi dina wanda ga sunan Wi-Fi din, yana da ESSID din Cyber Exploit, which is the same thing as na zo kan Wi-Fi din za ku Cyber Exploit Hausa, and mode din is in a manage mode. Sannan ga frequency din da yake tafiya a kai, access point gashi nan, hadda ya bani MAC address din shi with some more information as we can see. So wannan kenan. Shi a wannan command din is very very useful, especially idan kana so ka gabatar da abin da ya shafi wireless attack da sauransu. Na so wannan kenan. So command mu da muke da shi na gaba shi ake kira the Lynx command. Lynx command. So Lynx haka, Lynx, Lynx browser ce wadda take baka dama kai accessing din abubuwa a cikin internet. Sai dai wannan browser din ba GUI browser bane, bi ma'ana ba graphical user interface browser bane, ta kasance command line interface ne wadda za ta dinga bayyana maka sakamakon abin da za ka iya gani a cikin browser a cikin terminal ɗinka. Misali, idan na ce Lynx akan notdemi.com haka, sai in danna enter. So kai tsaye ga Lynx nan tana ƙoƙari ta buɗe min Notdemi a cikin terminal ɗina. Ga yana kun ga ta buɗe mana. So tana cewa a cikin Notdemi akwai home, courses, services, blog, about me, my account, learning portal, data portal, yyyy. So idan muka scrolling ƙasa, like yana ba mu dama mai scrolling kamar yadda muke gani. So bari na yi amfani da mouse wajen scrolling ɗin. Gashi nan, "Learn with me, Sa'id Ismail." Okay, I'm a skilled professional with expertise in field of cybersecurity, CSEO, as well as web and app design. So yana ba mu bayani game da content ɗin da suke wancan website na notdemi.com, wanda yana ba da bayani ne game da Oga Said. So assuming, let's say muna so mu ga courses ɗin da suke kai, zaka iya scrolling. So kun ga ba tare da mun buɗe browser ba, zan iya zuwa daidai kan course ɗin da na enter. Okay, ga yana ƙoƙari ya tura min request, yana cewa ina ƙoƙarin accessing din wato ainihin learn.notdemi.com, ga cookie dina, do I want to allow this? In ce yes. Yana ƙoƙari ya tafi, zan ƙara cewa yes, and here we go. Gashi ne yana ba mu bayani game da courses din na, ya ce akwai artificial intelligence course, web development, data science, mobile app, YYY, duka ga nan, programming language, game development, office productivity, cyber security and ethical hacking, blah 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 blah. So kun ga browser ne ta cikin terminal ba tare da ka shiga cikin Firefox ko Chrome ko Safari ko sauran browsers ɗin da muke da su ba. Kai tsaye za ka iya browsing whatever you want at your own doorstep a cikin terminal ba tare da ka yi amfani da external software ba wajen samar da wannan. Ok, so Lynx kenan. Command ne, ita ma tana buƙatar internet access, shi yasa na ɗan sako ta a ciki na raba ta domin ta kasance tana da wato ainihin ta muku amfani, kuma kun ga yadda ake amfani da ita, especially ga wanda yake gaggawan samun bayanai. Okay, most of the time idan ka kasance you are addicted to Kali Linux ko kuma you are addicted to Linux operating system, baka so ka dinga barin terminal most of the time. Ka fi son komai za ka yi hands on, baka son kana taɓa mouse ko wani abu makamancin haka, sai dai ka dinga amfani da keyboard with the shortcuts da ka iya da tools ɗin da kuma ka sani. So Lynx in this case is very very useful in kana neman maybe wani information kai tsaye game da shi a cikin internet, za ka yi amfani da Lynx a cikin terminal ɗinka wadda za ta bayyana maka. So ba lallai haka ba, za ka iya amfani da ita Lynx ɗin maybe kai searching wani abu misali da sauransu. So we are not here discussing about Lynx in detail, sai dai kawai muna yi ne sama-sama domin mu ya shafi wato ainihin command ɗin da ya kamata mu aiwatar. So domin ka fita, zaka danna Q a jikin computer ɗinka, yana tambayan ka, "Are you sure you want to quit?" Zamu ce yes, and kai tsaye ya fitar da mu. Haka zalika zaka iya Lynx akan google.com, Lynx akan whatever the case.com, ko kuma ma Lynx akan maybe one particular something, maybe google.com, sannan ka je kai typing abin da kake so kai typing, zai dawo maka da bayanai. So now.
Next command da muke da shi a dangane game da networking command is the curl command, curl, curl. So na sha ne amfani da curl command ga waɗanda especially suke bibiya na a cikin wannan channel mai albarka. Curl yana baka dama ka yi directory, wato ainihin accessing ɗin wani content ko resource a cikin internet. Misali, idan na ce curl akan notdemi.com, oga sai yau ka haƙuri, za mu ta requesting website ɗinka. So za mu ce curl notdemi.com, muka danna enter, sai mu ɗan jira. So curl yana dawo maka da HTML content game da website a cikin terminal. Although ya ce mana the document has been permanently moved, it means ba za mu iya accessing wannan ba. So what if mu ce curl akan https://notdemi.com haka misali, sai in danna enter. Awesome, awesome. Kamar yadda kuke gani, ya dawo mana da abubuwa da yawa game da notdemi.com. Alright, so kai tsaye kamar yadda muke gani, ga shi curl command ɗin nan yana dawo mana, kun ce ya dawo mana da abubuwa da yawa tun daga content ɗin, bi ma'ana HTML content ɗin website ɗin notdemi.com. Gashi nan muna gani a tun daga document type HTML, ga nan meta attributes duka dai ga su nan muna gani. Sannan ga learn with me ɗin nan, I am cyber skill professional, kamar yadda muka gani using links, ga yana bayyana mana. Haka zalika in muka scrolling za mu ga more information regarding that. So curl command kenan. So ana amfani da shi in most of the case, maybe in kana so ka ga HTML content in website ko kuma za ka iya supplying. So curl yana da use cases da yawa dai ƙwarai da gaske fiye da abin da na nuna muku a yanzu. Maybe za mu iya curl, let's say bari na danna up arrow key biyu, then zan iya piping din shi zuwa head, sai ce maybe tag n ya dawo da just 40 lines kawai. Na danna enter and here we go. Wannan ya dawo mana da just 40 lines ne kai tsaye. As we can see, bai gama komai da komai ba. So if I am to scroll up kaɗan, za ga cewa iya 40 lines ɗin na ya dawo mana da shi. So wannan kenan, wannan shine the curl command. Command ne wanda yake accessing, yana taimakon ka wajen shiga internet ya ɗauko maka HTML content ɗin wani particular website ko kuma web page ɗin da kai specifying. Now, so command ɗin da muke da shi a cikin jerin giyan command ɗin shine wget command. So wget command, just like curl command ne, most of the case ana amfani da shi wajen downloading ɗin wani content a cikin web page. Misali, let's say kana da link na wani abu, let's say za mu iya cewa wget akan https maybe notdemi.com forward slash, let's say akwai wani abu, let's say image 1.png misali, let's say wannan hoto ne. So muka yi wget din shi kai tsaye, wannan zai mana downloading din shi. So amma na wannan misali ne because I don't think akwai wani image.png a cikin website din notdemi.com, shi yasa ma har yanzu bai gama ba. Inda a ce legit link ne wanda zaka yi downloading abu kai tsaye, kai amfani da wget, wget zai maka downloading din shi successful. Okay, so the reason why I will not show that because my browser is not up and running a yanzu a haka. So saboda haka maybe you can try that out yourself. Haka zalika kuma kuna kallon bidiyoyi na Try Hack Me, CTFs, na kan yi amfani da wget wajen downloading din waɗansu abubuwa makamanta haka. So command ɗinmu na gaba da muke da shi shine the trace route command. Trace route, trace route. So kamar yadda ka ji an ce trace, bin diddigi, ko route, hanyoyi, bin diddigin hanyoyi. So trace route command ne wanda yake taimakon ka wajen, especially wajen yin troubleshooting din network ɗinka. Idan misali kana ƙoƙari ka je, kana son ka je wani website and website ɗin yana yin slow, baka san me yake faruwa ba, me yasa website ɗin yake yin slow, me yake faruwa. So traceroute zai bayyana maka tun daga kan matakin kwamfuta ɗinka har zuwa wancan website ɗin, yaya connectivity ɗin yake tafiya. Yanzu misali in na ce ina son in je notdemi.com, daga wannan kwamfuta ɗin na wa'insu matakai Wani routers, wani hubs, wani switches wannan packet ɗin zai shiga kafin ya isa zuwa ga notdemi.com. So abin da trace route yake yi kenan, yana baka ainihin footprint ko in ce blueprint na hanyoyin da ake bi wajen zuwa ainihin exact location ko in ce destination ɗin da kake so ka isa. So na danna enter misali, mu sa ido mu gani. Yanzu yana ƙoƙari ya bayyana mana ainihin path ɗin da yake kai mu. Okay, maybe daga ainihin router ɗina kai tsaye, in this case this is my router, zai fita ya shiga wata router, ya ƙara shiga wata router, ya shiga router ɗin ISP ɗina, bai ma'ana wanda suke bani network, Glo ne ko MTN, su ma daga nan ya shiga wasu routers ɗin da hubs da switches kafin ya ji ainihin domain ɗin, wato ainihin notdemi.com. Sai dai kuma yanzu kun ga ba abin da yake dawo mana da shi, just star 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 yake dawo mana da shi and nothing more. So let me try changing the domain. Maybe we can use facebook.com. Hit enter on that. Maybe we can get the route game da wannan. Okay, this is taking much much time, which I don't know why, but I believe ga yanan ya fara kai tsaye. So haka zalika yana bayyana maka ainihin IP ɗin ma Facebook kamar yadda muke gani, gashi ana ya ce akwai akalla 30 hops max. Okay, akwai hops kuma kamar ka ɗauka kamar ba router ba ne, amma yana abu ne wanda yake zai iya kasancewa switch, zai iya kasancewa router, zai kuma iya kasancewa wani abu makamancin haka. So akwai guda 30 tsakanina da facebook.com. So ga yanan dai, still I don't know why yake nuna mana wannan star star din. Maybe akwai abin da yake faruwa. So most of the time idan kana so kai troubleshooting ka gano me matsalan, a ina ake samun matsalan, kai tsaye wannan trace route din yana bayyana maka haka. So amma nan ya nuna mana ainihin wani kaman mail server ne, ga ta nan muna gani. So let me still run that of google.com. Maybe Google ba zai faɗar da mu ƙasa ba. Aha, awesome. So Google gashi na ya dawo da exact abin da muke so ko muke expecting za mu iya gani dangane game da wannan command na trace route. So trace route yana ce mana mun fara tun daga kan computer ɗinmu kai tsaye a zuwa ainihin destination ɗinmu, which is google.com, and I believe wannan shine IP address ɗin google.com, 142, kamar yadda muka yi pinging ɗinta, ping google.com. Aha, kun gani? So kamar yadda muke gani gashi nan 142.250.200.110 shine ainihin IP address na google.com, 110. So kun ga daga ainihin computer na, wanda shine wannan IP ɗina, ya shiga hubs na 1 2 3 4 zuwa almost 16 hubs, 17 hubs. Wannan shine na ƙarshe, and daga wannan kai tsaye sai shiga hub ɗin ainihin google.com. So kuma yana bayyana mun ainihin time ɗin da yake ɗauka kafin ya isa zuwa kowane switch ko hub ko kuma router. So abin da yasa nake yawan amfani da hub, ku ɗauka cewa just kamar switch ɗin ne ko router ɗin misali, ko wani abu makamancin haka, ko kuma yanda za ku fahimta sosai, network. Okay, so that is that. Wannan shine the trace route command. So zan yi clear screen, PS. I think I need to kill that process because 6065, hit enter on that FG. All right, ya yi terminating. So in mun ga dama za mu iya wato ainihin sake trace route akan maybe north demi, because I wanted to see how long does it take. Okay, awesome. So notdemi.com yanzu ka yana ya dawo mana. Shi ma is taking about 18, 19, 20, almost, oh my God, 20 something hops ko routers, fiye da haka ma, kafin ya isar da mu ainihin domain ɗin notdemi.com. As we all can see, different different hubs ko different routers with different IP addresses ga nan. So networking is very very important and useful, especially ga wanda yake penetration testing ko wani abu makamancin haka. Very very useful commands. So command ɗinmu na gaba da muke da shi, shi ake kira the net discover command. Net discover command. So wannan command ɗin baya running sai ka zama root ko kuma sai ka yi amfani da sudo kafin ka iya amfani da shi. Command ne wanda yake bayyana maka bayani game da ainihin interface ɗin da kai connecting ka samu network da kuma ainihin MAC address. So abin da command ɗin yake shine Yana bayyana information ne game da ARP. ARP in the sense that Address Resolution Protocol. Address Resolution Protocol protocol ne wanda yake taimakon ka wajen communicating, wajen samar da ko kuma wajen ganin bayanai game da MAC address da sauransu. Okay, especially abubuwan da suke cikin link layer na wato ainihin OSI model in terms of network kenan. Muna da seven layers a cikin OSI model. Akwai application layer, physical layer, network layer, waye waye layer. To link layer ɗin da muke magana akai, wanda yake linking tsakanin devices, right? So in that case MAC address ya faɗo a ciki. So kamar shi net discover ɗin yana ba mu information ne wajen samar da wato ainihin ganin bayanai ko kuma wajen yin reconnaissance game da ainihin network, domin ka ga bayani game da wato ainihin network address da kuma MAC address da sauransu. So kai tsaye ga nan na yi running, gashi kuma yana mana scanning. Har yanzu bai capturing kowane irin ARP request ba, kamar yadda ke gani da response ga nan. So yana maka capturing ARP as a address resolution wato ainihin protocol, zai ka maka capturing request din da kuma protocol din. So gashi na ya mun capturing ƙwaya ɗaya, ya ce wannan IP address ɗina ne locally, sannan kuma ga MAC address ɗin network ɗina wanda shine Wi-Fi ɗina, and count is 1, length is 42. Sannan MAC of vendor, sunan ainihin wanda suke da MAC address, ya ce is unknown vendor. So akwai maybe multiple things game da maybe different IP ko wani abu makamancin haka, kai tsaye zai bayyana mu. Gashi ne yana mun scanning. So amma kada ku manta, iya wannan at 135 shi kaɗai ne muke da ainihin information. Ga yana mun scanning din subnet ɗin gaba ɗaya, shi yasa muke da wannan respectively. Awesome. So that is that. Wannan shi ake kira da the net discover command. It's a very very useful command, especially in kana yin abin da ya shafi wireless stuff, network penetration testing, abin da ya shafi a wato ainihin reconnaissance da sauransu. So domin fita, zan danna Control C, zai fitar da ni kai tsaye a ciki. Sannan za mu je zuwa ga next command. Next command da muke da shi shine the netstat command. Netstat command ne wanda yake dawo maka da bayanai game da duk wani connectivity tsakanin kwamfutanka da kuma inda ta yi connecting. Okay, idan misali ka buɗe browser, ka buɗe Discord, ka buɗe waye, duka wannan suna connecting ne via IP address. Maybe wani ya yi hacking ɗinka, right? Ya yi connecting da kwamfutan ka baka sani ba. So netstat zai nuna maka duk wani statistics game da network ɗin wannan kwamfuta. So na danna enter, kai tsaye wannan zai iya ɗaukar lokaci, and kai tsaye gashi na ya dawo mana da result. Result ɗin da yake dawo da shi yana da yawa ƙwarai da gaske. In muka ce za mu scrolling, that will trigger a lot of time. Okay, ga nan kuna gani, like abubuwa ne da yawa wanda suka shafi UDP, TCP, as long as akwai internet a nan. So I think let me use the short form. Zan ce netstat, zan ce tunnelp haka, sai in danna enter. Wannan I think is the most useful one wanda yawanci ake amfani da shi. Zai dawo maka a taƙaice, zai takaita maka ba tare da ya dawo maka da abubuwan ma da baka bukatan ka gani ba. Sai dai iya shi netstat ɗin zaka ga komai da komai ne. Okay, so a nan yana ce mun kai tsaye locally wannan local address ina ne, local host ina, da kuma wannan port ɗin, and ba wani abu da ne connecting yanzu. Ba ni da browser, ba ni ban yi connecting da komai ba. Yanzu da zan buɗe Firefox ko ta browser ɗita, kai tsaye za ku ga ta yi connecting maybe in some port kaza with different IP, ko in buɗe Discord ko wani abu makamancin haka, right? So let me try and open my Discord misali. Let me click on Discord don ku gani. Awesome. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi na buɗe Discord, and kuma like Discord ina is yana running yanzu perfectly. Ko da na yi cancel haka, kai tsaye yanzu za mu sake running wancan command. Next start, zan danna enter, and kai tsaye now we have some information. Yake cewa app.ercell dot number, kamar yadda muke gani, Ya yi connecting a port 643. So kai tsaye, kamar yadda muke gani, gashi ya dawo mana da cewa definitely something is up and running a wajen PID da kuma program name. So na yi tsammanin zai sa mana Discord, which I believe ya kamata ya saka, but I don't know why, ban san me saka bai saka ba. So kai tsaye zan sake running wannan command din, maybe that will show us. So that is that. Wannan shi ake kira the netstat command. Yakan bayyana maka duk wani app, duk wani connectivity tsakanin remote computers ko client a wajenka da kuma wanda suke connecting zuwa gare ka. Kai tsaye zaka ga wannan connectivity din da kuma port din da suke connecting da shi. Okay, so command da muke da shi na ƙarshe, wanda shine insha Allah command na ƙarshe, shine the ss command. So ss command is similar to netstat command. Za mu yi amfani da ssantp haka, sai in danna enter. Kai tsaye zai bayyana min shi ma bayani ne game da connectivity din da na yi a cikin wato ainihin wannan computer. So kai tsaye gashi nan kuna gani, muna da state, receive queue, send queue, local address da kuma port ɗin da yi, sannan with peer address. So idan muka sa ido, kun ga OBS ina tana running, ga IP address ɗin da ta yi assuming ko kuma ta yi presuming ta yi bani in this network a port 443. Sannan muna da Discord. Ok, Discord ɗin da nake faɗa mana, gashi nan shi kuma with this IP address na Discord a port 443, shi ma with other Discord client. Gashi nan dai duka muna gani daban-daban. All of this Discord ne yake running. Kai tsaye gashi nan yana bayyana mana bayani game da shi. Misali, za mu iya cire p ɗin, so zai dawo maka much more information game da connectivity da yake faruwa tsakanin remote computers, ko ce remote address, da kuma ainihin local address ina with different ports kamar yadda muke gani. So duka wannan na tsakiyan yana aukuwa ne a cikin kwamfuta na. In kun lura, IP address ina ne kawai, port ɗin ne yake bambanta. Haka zalika nan muna da ainihin OBS, muna da Discord with other clients na Discord da suke running. Okay, so wannan kenan. Wannan shine command ɗinmu na ƙarshe dangane game da networking command. So now, insha Allah, duka duka anan zamu dakata da wannan bidiyon. Idan ka kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan kana tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma wani mun yi wani kuskure ko ga ya kamata ku sanar mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.